Wancan giyar ka ɗauka da ka halaka, da kuma dukkan al'umman ka sun halaka gaba ɗaya.
Kuma shi Jibril dama ba dama ya nuna mai.
Shi kuma ba dama ya ce a ina na.
Na'am.
Shikenan. Ya ce kuma wannan nonon nan da ka ɗauka ka sha, da ka shanye ne gaba ɗaya, baka bar ragowa a ciki ba, da dukkan al'ummanka gabaki ɗaya ba wanda zai zamanto ba Yahudi ko ba Nasara ko Kirista, dukkan su za su zama musulmai ne gaba ɗaya, ba ɗan wuta a cikin al'ummanka. Maza ce bari in ɗauki sauran kin in shanye kayana, ce na jafal qalamu.
Allahu akbar.
Alƙalami ya riga ya bushe gaba ɗaya, ba dama yanzu.
Saboda rahamarsa.
Saboda kawai ba zai yiwu yanzu nan kawai ka ɗauki wani abu ba. Wannan duka yana nuna tsananin rahamaniyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin al'ummansa, wanda Allah ya ce masa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. A wasu ruwayoyi akan waɗannan ƙwaryoyi ana zuwa da ƙwaryoyi guda uku a wata ruwaya, a wata ruwaya ma ƙwaryoyi ma guda huɗu. An zo masa da ƙwaryar zuma ne, da kuma ƙwaryar giya, da kuma na ruwa, da kuma na nono ɗin. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki na nono ɗin, ya ce masa ka dace, da ruwa ka ɗauka ai da al'umman ka gabaki ɗaya da sun dulmiya yadda aka dulmiyar da mutanen Annabi Nuhu alaihi salam, su ma da an dulmiyar da su gabaki ɗaya. Amma wanda ka ɗaukan nan shine dama as-samhatul bayda, hanya wacce take ba na fara sal, ita ce hanya fara sal. Daga nan ma'aiki alaihi salatu wasalamu bayan waɗannan abubuwa ya gaggaisa da annabawa ɗaya bayan ɗaya, wannan wani ne, wannan wani ne, wannan wani ne, duka gaba ɗaya su ma suka gaisa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ɗaya bayan ɗaya. Sai ma'aiki alaihi salatu wasalam ya fito. Malamai sun ce lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin masallacin Al-Qudus ɗin nan, ya taka wani dutse a cikin masallacin. Sun ce asarin wannan dutsen da annabi ya taka yana nan a cikin masallacin har yanzu. Wannan ma yana nuna Isra'i da Mirajin an yi ne da jiki da ruhi. Inda ruhi ne kawai ai da ba ga asarin duddugen annabi a nan wajen ba. Sannan kasantuwar tafiyar an yi da buraka ne, yaushe za a ɗauki ruhi a ɗora a kan buraka? Na ruwan ruhi da buraka? Ai jiki ne ke buƙatar hawa buraka ɗin. Wannan ma yana nuna cewa abin ne wanda ya faru da jiki tare da ruhi. Sannan kuma wannan Isra'i ɗin, malamai sun ce ma'aiki ya Isra'i a rayuwarsa wajen sau 35. Ba ma ɗaya ba.
Ba ma ɗaya ba ne.
Ba ma ɗaya ba ne. An gane mai tafsirin Ruhul Bayani ya kawo wannan. Ya yi ta Isra'in nan sau 35. Wasu Isra'i ne manamiya, wasu kuma Isra'i ne ruhiyya.
Wasu kuma
Wasu ta bacci aka yi, wasu kuma ta ruhi aka yi. Wannan kuma shine wanda aka yi da ruhin da jikin gaba ɗaya.
Akan shi muke.
A kan shi yanzu muke magana. Wannan asari ta a kafar manzo Allah tana nan a cikin wannan masallaci har yanzu nan, in an je a gani tabbacin annabi yayi ne da ruhi da jiki. Yace sai na fito, da muka fito sai na zo inda na ɗaura buraƙan nan denawa, sai na kwance kuma. Daga nan ne kuma tafiya ta ci gaba kenan. Daga nan Isra'i ya takaitu a wajen a cikin takaitawa.
A cikin takaitawa.
A cikin takaitawa.
Za a tafi ga Mi'raji.
To in za tafi yanzu nan ga Mi'raji kenan insha Allah tabaraka wa ta'ala, yayin da kuma za a sake haɗuwa da waɗannan annabawan kuma ɗaya bayan ɗaya kuma a Mi'raji.
To dama abin da muke so in ce kenan, bayan ya tafi ya bar annabawan sun mai ban kwana, sun mai fatan alkhairi, su ma sun yi sama kenan, sun wuce.
Shi ma shi kenan ai suna nan a kaburburan su, kuma suna nan kuma a cikin hadaran Allah.
To daga nan aka rawa kalla Mi'raj, kamar da aka mana bayani, shine wanda aka taso daga nan sama ta saman duniya zuwa can sama ta Su za a Taɓo mana aka ma wuce gaba ɗaya.
Zuwa can sama ta bakwai aka wuce kuma. Aka ma wuce gaba ɗaya.
To kafin lokacin nan mai suka yaya tafiyan ya faru a farkon muqaddimat na tafiya din kafin in ya zo Mi'raj, eh.
Na Mi'raji din? Malamai suna da maganganu da yawa kan abin da ya shafi al-mi'raj. Sun ce shi ma al-mi'rajun ma kansa ba wai shine ma'ana hawan ba. Hawa daban, shi mi'rajun nan ma shi kansa ma da ake maganar mi'raj ɗin nan, sun ce wata ala ce. Wani kaya ne, an gane kenan ko, da ake tafiya da ita, kama a ce yanzu lifta.
Lifta, eh.
Saboda sun yi lura da kalman a larabce, kalmar ya zo a bisa wazanin mif'alu.
Mi'raju, mif'alu.
Haka.
Kuma wazani kalma in ta zo ala wazni mif'al tana nuna ala.
Ala ce.
Kaman ka ce miftahu.
Mabudi kenan.
Mabudi kenan. Mighlaqu, mirhadu da sauransu, duk ga sunan dai ala ce. Ashe wannan mi'rajun nan shi ma kansa wata ala ce.
Ya shiga wannan.
Ya shiga wannan.
Wurin dai malaman luga.
An ga wajen malaman luga ne kam ya shiga. Ma'aiki alayhi salatu wassalam ya ce daga nan sai na sake komawa kan wannan buraka din. Da na koma wannan buraka, ni da Jibrilu yana tafiya, muna tafiya tare. Bai tsere min ba, ni ma ban tsere mishi ba.
Kamar da aka wancan
Yadda ya kai wancan tafiya. Shikenan da muka hau sai muka fara uruji. Yanzu Aka yi sama yanzu hatta ata sama a duniya.
Sama aka yi kenan. Kuma duk wannan a dare ɗaya aka yi shi?
Duk a dare, a cikin wani yanki ne kawai na dare. Wasu malamai suna cewa ma kawai ba ita Ummu Hani ma ta ce ai inda annabi ya kwanta ɗin nan. An gane kenan ko annabi ya je ya dawo, ɗumin wannan wajen ma bai sanyi ba. Ɗumi na wannan wajen bai sanyi ba.
Haka ne.
Asa mutum ya kwanta ya ɗan awa 1, awa 2, wajen zai ɗan yi ɗumi. Zai yi ɗumi saboda jiki. To ya je ya dawo, ɗumin wajen ma bai huce ba.
Da Isra'un da
Da mirajin duka. Wannan yana nuna girman manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Duk mutumin da bai san girman annabi ba ya halaka.
Gaskiya ne.
Ya halaka.
Gaskiya ne.
Ya halaka. Wannan ana nuna maka atta bashariya ta sayyidina Rasulullahi ba bashariya bace irin na kowane irin halitta. Muhammadun basharun wa laysa kal bashar.
Bashar.
Bal wa kal yaqut bainal ahjar. Mutum ne amma ba kaman sauran mutane ba. In ka kalli atta bashariyar manzon Allah, ai ba irin ta halitta bace. In ana maganan ƙarfi, wane ne qawiyyu irin annabi sallallahu alaihi wasallam? A tambaye su Abu Rukana, masu Rukana me su yaya suka kare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka jarraba aka gani. Kaga wannan ƙarfi ne kawai da bashariya.
Gaskiya ne.
Suna nan waɗannan abubuwan. Komai na bashariyar annabi ma ba ma irin na ɗan adam ba ne kwata kwata ma gabaki ɗaya ma kawai.
Gaskiya ne.
Ba iri ɗaya ba ne. Saboda girman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Lallai haka yake.
Aka jinsa, aka ganin sa, komai nasa ba irin na bashariya ba ne. Wanda ma yana raye a duniya yana iya ganin aljanna da wuta a matsayi ƙwaya ɗaya. Idan fa ba zarfu makani yake kallo ba, zarfu idan ma atta ma zarfu zamani ma yana ganin sa saboda ƙarfin wannan ido din.
Gaskiya ne. Masha Allah. Hakika.
Yace sai muka hau.
Akarmakallahu, dama kafin mu hau zuwa ga mi'raj, Dama na so mu yi magana ne akan muqaddimat na hawa din.
Mi'raj.
To dama duk wannan tafiya na Isra'u da farowar shi da zuwa nan duk ya shafi muqaddimat ne, tunda ma har aka yi sallah, ya jagoranci annabawa da mursalai Duk wannan yana daga cikin muqaddimat.
Da mursalai duka. Muqaddimat ne na mi'raj.
Na mi'raj din. Muna ganin za mu ba mala haƙuri. Mako mai zuwa in Allah ya kai mu, sai mu dora daga nan mi'raj din, mu ji sama ta ɗaya ya aka yi har zuwa abin da ya wuce sama ta bakwai insha Allah ta'ala.
Ya aka yi. sama ta bakwai har dai Insha Allah tabaraka ta'ala.
Muna godiya ga babban malamin namu Sheikh Muhammad Sallah bin Sheikh Jamilu Agaye da ya shigo har sau biyu, kuma muna sa ran a shigo na uku da na huɗu har mu karkare wannan darasi.
Insha Allah ta'ala, har dai insha Allah.
Muna godiya ƙwarai ƙwarai da gaske da wanda suka rako malam. Muna fata malam zai koma gidansa lafiya.
Amin.
Malam, muna fata za kuma gidan
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah.
To jama'a masu kallon mu, za mu ja labalan shirin a daidai wannan lokaci. A mana afuwa, mako mai zuwa insha Allah za mu dora a cikin wannan maudu'i da muke tattauna da malam akan al-Isra'u wal Mi'raj, kuma a cikin wannan shiri namu na rayuwa a musulunci. A madadin wanda suka taimaka shirin zo muku cikin nasara, musamman shugaban shirin da Ahmad Tijjani Ramadan da kuma Ɗayar Ahmad da Murtala Haruna da ya sada da ku, suna na Adam Idris Kwarin ke cewa fi amanillah, wassalamu alaikum.
ومن قلبي كده من ملها صلى الفجر ولفت مصر وحواليها. الله الله على الأزهر، الله أكبر،